Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin 'ya'ya ne wurin Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya suka kai ƙarar ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu a wannan nahiya ta Najeriya, Sheikh Malam Musa Alburhan, suka kai ƙararsa a kotu cewa yana cin mutuncin mutane kuma yana amfani da sunan mahaifinsu. Ina kira ga Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, don girman Allah ka sa baki a wannan maganar. Ina kira ga Sheikh Fadilatu Sheikh Muhammad Yusuf Sambo Rigacikun, mataimakin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir na ɗaya, don Allah, don girman Allah ka shiga maganar nan. Ina kira ga Sheikh Malam Talha, mataimakin shugaban malamai na biyu, shugaban majalisar malamai na jihar Lagos, don girman Allah ka taimake mu, kai ma ka shiga wannan maganar. Da duk wani akwai Malam Isa Waziri, darakta na alkhairi, daraktan agaji na ƙasa, don girman Allah ka sa bakinka. A ɗazu-ɗazun nan, kamar ina ganin yau ranar Litinin 25 ga wata ko ga watan 8 ne, shekara ta 2025, nake samun labarin wata takarda. Nace to ni gaskiya ba zan yi magana akai ba sai in na gani. To kuma alhamdulillahi, kamar yadda kuke gani yanzu ga ta nan a bayyane, na kafa ta domin ya zama shaida. Ban cika kwai ba gaskiya sai da zakara. To ni ina son don girman Allah in ba ‘'ya'ya da duk wanda abin ya shafa, in ba shi haƙuri. In na ce ‘'ya'ya, ina nufin ‘'ya'yan tsatso na Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Allah ya masa rahama. Ina son in yi amfani da wannan damar don Allah in ba su haƙuri. Mu ma kanmu ‘'ya'yansa, ko in ce jikokinsa na addini, don girman Allah mu yi haƙuri, don girman Allah da juna. Domin wannan takarda da nake nuna muku yanzu, tsakani da Allah wata takarda ce wadda za ta ɓata dangantaka in abin da ake nufi ya faru. Domin ‘ya'ya ne wurin Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya suka kai ƙarar ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu a wannan nahiya ta Najeriya, Sheikh Malam Musa Alburhan, suka kai ƙararsa a kotu cewa yana cin mutuncin mutane kuma yana amfani da sunan mahaifinsu, har ya kai ga akan kira sunan mahaifinsu a ci masa mutunci. Wallahi wannan abun yana taɓa mu ba ma su ɗaya ba. Shi yasa wani lokaci in nayi magana sai ai ta zagi. Ni kuma zagi ba damuna yi ba, saboda Annabi ya riga ya gama da masu zagi. Annabi ya ce: "Inna min akbaril kaba'ir an yal'ana ar-rajulu walidayhi. Qila wa kayfa yal'anu ar-rajulu walidayhi? Yasubbu ar-rajulu aba ar-rajul fa yasubbu ummuhu wa yasubbu abahu." Wannan hadisi ya ishe ni, shi yasa bana zagi kuma bana mai da zagi in an zage ni. Amma ita gaskiya, gaskiyar magana dole a fito a faɗa. Ina kira ga dukkanin 'ya'yan wannan ƙungiyar, khassatan malaminmu mai daraja Dr. Hassan Abubakar Dikko, ina kira gare ka, dattijo ne kai, wallahi ka shiga wannan maganar, domin kai ma kana ɗaya daga cikin tsatso na Sheikh Ismaila Idris. Na san in ka shiga wannan gida mai albarka za ka iya kwantar da wannan wutar da ta taso, domin su sun ce suna ƙoƙarin jan haƙƙin su ne a kotu ga shi Sheikh Malam Musa Salihu Alburhan, Allah ya ƙara masa karamci, cewa yana amfani da wasu maganganu yana jawo ma mahaifinsu zagi, ma'ana wai yana cin mutunci, yanda na ga an rubuta. Ga dai takardar nan, na san mafi yawan ku za ku gani. To don girman Allah muna kira mu, don girman Allah a rufa muna asiri a wannan ƙungiyar, domin kar a fita da'irar ƙungiyar. Duk wani sulhu da za a yi, don Allah, don girman Allah a yi shi ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka wadda wannan mu'assasi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya kafa. Alkhairi ne ya kafa. To kuma gashi yanzu abun ya zama wani iri. Shi yasa muke ta magana, raddi irin wanda ake yi gaskiya ba ma jin daɗin shi. Don girman Allah a daina taɓa shakhsiyar mutum a wurin raddi. Raddi in ba a yi raddi ba, bayan da za a yi wani lokaci a gane addini, domin wani zai zo da wata shubuha. To in ba a maimai da abunsa ba, wani kuma zai hau shubuha ya ta tafiya a matsayin addini. To in ba a maimai da abunsa ba, to kun ga sai ya zama wani iri. Raddi ya inganta, ana raddi a addini, amma cin mutunci ba a yin sa a addini. Ka kalli wani ka taɓa shakhsiyarsa. To kuma sannan abin da nake magana daga ƙarshe zan tsaya, domin dama kira ne nake ga 'ya'yan ƙungiya gaba ɗaya, don Allah mu taru mu shiga gidan Sheikh Ismaila Idris mu ba wannan zuri'ar tasa haƙuri. Mu ma muna daga cikin 'ya'yan jikokin Sheikh Ismaila Idris na addini, domin duk wanda ya taɓa shi, na rantse muku da girman Allah, ko za a yi mun ni ma sai na fito na taɓa shi, domin mutum ne wanda ya kafa alkhairi. To bai kamata a ce kuma muna jawo masa zagi ga mutane ba. Na ji wani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na ji wani da yayi wasu maganganu akan Sheikh Ismaila Idris, wallahi ina sauraron abun a waya kashe abun nayi dan baya da daɗin ji.
Kuma shi ma ina kira gare shi, don girman Allah, dattijo ne, muna ganin mutuncinsa. Don girman Allah, da 'yan midiyan shi da suka halbo wannan fitinar, don girman Allah su bari. Wallahi billahi, in aka kai mu kul, billahi allazi la ilaha illa huwa, za mu riƙa ɗauko wa'insu shehunnai nasu. Na rantse da Allah, mu ma muna gayin maganganu a kansu. Mu ba za mu yi masu ƙazafi ba, sai dai mu buɗe littafi mu faɗi abin da suka faɗa. Wannan abin bai muna daɗi ba. Don Allah, don girman Allah, don Allah, don girman Allah, ina kira ga duk wani dattijo a wannan ƙungiyar ya shiga wannan maganar. Wannan tonon asiri da za a yi mana ba ma san shi. A ce an haɗu kotu da ɗa na addini ga Sheikh Ismaila Idris da kuma ‘'ya'ya na tsatso ga Sheikh Ismaila Idris, wai a haɗu a kotu. Kuma ku sani fa, a ɗauki matakin gaggawa, saboda ranar Laraba za a shiga 27, yau muna 25, kun ga gobe kawai ne ba za a shiga ba. Don girman Allah, duk wanda yake da wani abun faɗi akan wannan matsalar, don Allah ya fito ya magana. Ina kira ga Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, don girman Allah ka sa baki a wannan maganar. Ina kira ga Sheikh Fadilatu Sheikh Muhammad Yusuf Sambo Rigacikun, mataimakin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir na ɗaya, don Allah, don girman Allah ka shiga maganar nan. Ina kira ga Sheikh Malam Talha, mataimakin shugaban malamai na biyu, shugaban majalisar malamai na jihar Lagos, don girman Allah ka taimake mu, kai ma ka shiga wannan maganar. Da duk wani, akwai Malam Isa Waziri, darakta na alkhairi, daraktan agaji na ƙasa, don girman Allah ka sa bakinka. Da duk wani wanda ya san mai faɗa ne a ji, irin su Malam Usman, Sheikh Usman Abubakar Mabera, shugaban malamai na Sokoto. Muna kira ga Sheikh Malam Abdulrahman Isa Jega, dattijon alkhairi, mufti na ƙungiya, don Allah ka sa bakinka a wannan maganar. Muna kira ga duk wani dattijo da ya san yana iya magana a ji, irin su Sheikh Salihu Suleiman Ningi, don Allah ku sa baki, don Allah wannan kotu kada a shiga. To nan silini ne za a yi mana mu ƴaƴa. Sannan bayan haka, magana ta ƙarshe, 'yan midiya ku ji tsoron Allah, 'yan midiya ku ji tsoron Allah, 'yan midiya ku ji tsoron Allah. Duk wata fitina wallahi ku kuke kaɗo ta. Na riga na faɗi, ba wani bidiyo da zan yi ba zan faɗi 'yan midiyan nan ba. Sai ku sanyo abu. Yanzu akwai wani nanan shi ma an yi wannan maganganun ga Sheikh Ismail Idris, naga kuma sun sa wannan mai suga din, shi ma ya fito yana maganganu, yana faɗin wancan boka ne. To yanzu don Allah haka za mu mai da addini na cin mutuncin mutane? Mu tsaya mu karantar da mutane mana, ku tsaya ku karantar da mu mana. Yanzu ya shi yayi maganganu ya ce Sheikh Ismail Idris kaza, kai kuma ka ce mashi shi boka ne. To kana nufin ɗalibansa da danginsa haƙuri za su yi? To gaskiya magana, muna taka muku burki. Wannan raddin da ake yi na cin mutunci a tafi shakhsiyar mutum, wallahi ba mu yadda da shi ba. Amma ku ɗauko muna Qur'ani ku buɗe ku karanta muna, ku yi raddi da shi. Ku ɗauko hadisi ku buɗe ku karanta muna, ku yi muna raddi da shi. Mu shi muke so. An gina ƙungiyar Izala ne akan wannan, ba an gina ƙungiyar Izala kan cin mutuncin wani ba. Yanzu gashi an ja ana cin mutuncin Sheikh Ismaila Idris, ba mu ji daɗin wannan ba. Don Allah muna kira, don girman Allah, ‘'ya'ya na tsatso ga Sheikh Ismaila Idris, ni mai magana ba kowa bane, mabiyi ne, ba kowa bane a tafiyar. Ina amfani da wannan damar domin a midiya na ga abun, nima a midiya zan nemi alfarma. Don girman Allah ku yi haƙuri, a matsayina na Usman Nasiri kawai, don Allah ku yi haƙuri. Da duk wasu waɗanda suke iya magana su yi haƙuri. Ga takardar nan, ina son don Allah duk wani mai bakin da zai iya magana, mai sharing, ya taimake mu da sharing. Wanda zai iya ɗauka takardar ya yi printing ɗinta ya kai ma wani malami a sa baki, don Allah a yi kar a shiga kotun nan. Wannan tonin asiri ba za mu iya sauraron shi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.